Ruwan dare. Na zaune bai ga gari ba, ɗan hakin da karena shi ka tsone ma ido. Jama'a masu sauran mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Bello Galadanci, kuma yau ina farin cikin gabatar muku da
Labarin ɗan ƙasa a Turai, ya bar ƙasa ya tafi Turai, neman aiki ya je a Turai, ya je ba sa'a ya hau mazurai. To.
Labarin ɗan ƙasa a Turai, ya bar ƙasa ya tafi Turai, neman aiki ya je a Turai, ya je ba sa'a ya hau mazurai.
A labarin ɗan ƙasa a Turai kashi na huɗu, mun tsaya inda ɗan ƙasa ya haɗu da Sandra a lokacin da yake kan hanyar shi da safe zuwa ofishin karɓar 'yan kuɗaɗensa na Social Security. Ya yi gaba ya fara tafiya shi kaɗai, ita kuwa ta biyo shi a baya, sai ya tsaya, ya dube ta ya ce, "Work ɗinki office?" Sai ta amsa, "Off today." Sai ce, "To yanzu kuma why follow ɗan ƙasa? Na san hanya fa." Ita kuwa ta murmushi ta ce, "I don't know." Sai kasa riƙe fuskar shi. Dole murmushi na son fito amma ya cije sai ya ce da ita, "Bye bye Sandra mai abin mamaki, ɗan ƙasa go now." Har ya fara tafiya sai ta ce da shi, "Wait." Ta biyo shi a hankali, shi ko sai ya tsaya ya juyo yana sauraron ta. Sai ta ce, "Ɗan ƙasa, I like you." Idanun ɗan ƙasa suka buɗe, ya girgiza kai ya kalle ta. Sandra ko kyafta idanu ba ta yi abin tausayi. Sai ƙara kallon ta ya ajiyar numfashi ya ce, "Kin san babu kyau ɗan ƙasa to kawai like woman ana zaune ƙalau."
Step back to allow customers to exit. When boarding, please move to the center of the car.
Suna zaune a cikin jirgin ƙasa duk sai murmushi suke. Ɗan ƙasa ya ɗauko sabon wayarsa iPhone, ita ko ta buɗe idanu, wato wayar ta yi mata kyau. Ya buɗe waya ya ɗaga sama ya ce, "Selfie." Sandra ta shirya. Kamar zai ɗauka amma sai ya dakata, ya ajiye wayar, ita kuwa ta bi shi da kallo. Ya kura mata idanu, ita kuwa sai ta tsaya cak tana sauraron me zai ce. Sai ya kwantar da jakar shi, ya buɗe ta, ya saka hannu a ciki. Sandra ta zura idanu tana sauraron ta ga ko me yake ƙoƙarin shukawa. Mutumin a hankali ya zaro wani gyale launin ruwan ganye da ɗorawa. Idanun Sandra suka buɗe. Ɗan ƙasa ya miƙa mata ya ce, "Ɗaura." Da yake ta san ko menene sai ta karɓa nan da nan ta ɗaura a kanta da kafaɗarta. Ɗaurin ko ya mata kyau, mutumin ya buɗe idanu ya ce, "Very very nice wallahi." Ta yi murmushi ta ce, "Thank you ɗan ƙasa, kin yi kyau." Ya buɗe waya ya ɗaga sama ya ce, "Selfie." Suka ɗauki hoto. Can ta karɓi wayar daga hannun shi ta ƙara ɗaukan wasu hotuna sannan ta ɗauki kanta. Shi ma ya zuba mata idanu. Da ya ga yadda abin ya burge ta sai ce, "I give you phone." Ta ce, "What? No, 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 tashin hankali ɗan ƙasa." Ya amsa, "No tashin hankali kwata-kwata, you nice sosai wallahi. So keep iPhone naki ne, I swear babu wani abu, in na karɓi yan kuɗaɗe na I'll buy another one." Ta ce, "No, no, you can't do that in America. This is expensive, this is a lot of money." Take cewa a'a ba a haka a Amurka, wannan abin yana da matuƙar daraja, yana da tsada sosai. Sai mutumin naku ya ce, "Me collect social security money yau a lot, kin gani? I buy new iPhone again. So ke wannan is for you, ko ake gani?" Ita dai bata yadda ba, sai ya saka waya a cikin jakarta, sannan ya juya ya ɗaure fuska kamar wanda yake shirin faɗa. Fitarsu da kogon jirgin ƙasa ke da wuya, suna tafiya sai ga danja mai fitar da hoton tafin hannu a gefen titi. Har Sandra ta yi gaba, sai ɗan ƙasa ya juyo yana shirin ya yi tsalle wa danja high five. Kawai sai ji an cakumo shi ta baya. Wani ƙaton hannu ya riƙe shi kamar wanda za a yanka. Idanun shi suka fito, hannun hagu na riƙe da wuya ya shaƙe shi, sannan hannun dama ya riƙe wata wuƙa ya sakawa ɗan ƙasa a baya. Sandra ta juyo a firgice tana riƙe da jakar ɗan ƙasa, idanunta suka buɗe ta fara, "Stop it Sean, please stop." Baƙin ƙato ya riƙe ɗan ƙasa kamar kura ta kama akuya, cewa yake, "Sorry please, sorry my friend, I'm very sorry wallahi, kai haƙuri kaji wallahi ni baƙo ne." Ashe ƙato saurayin Sandra ne ya kama ta da ɗan ƙasa.
Gawartacce ne gashi duk jikin samarɗe, sanye da rigar ciki wadda aka fi sani da singileti. Jikin shi duk an yi zanen zamani a jiki irin wanda ake cewa tattoo. Ga hula hana sallah ya saka da baƙin gilashi kamar na masu hulɗa da aljanu. Babbar damuwar anan ita ce ko magana baya yi. Ɗan ƙasa cewa yake, "Sandra, who this man? What happening?" A tsorace tana amsa masa, "My boyfriend." Ɗan ƙasa ce, "A sha, ai matsala kenan, dama an faɗa wallahi." Sandra kuwa sai ci gaba da roƙon saurayin take, amma ya ƙi sauraro. Ya ɗaga ɗan ƙasa ya jifa da shi kamar wani kayan wanki. Ya bi shi ya saka kafa ya haure shi. Sandra hawaye na zubo mata, tana ihu tana cewa, "Please Sean, please stop." Tana roƙon shi ya daina. Amma ya kunna uwar shegu. Can da ta yi ƙoƙarin matsawa kusa da shi sai ya nuna mata wuƙa ya ce, "Quiet." Wato ta yi shiru. Tana kuka ta saka hannayenta a bakinta ta rufe, amma kuka na fitowa. Ƙato ya sa kafar shi ta hagu ya yi wa ɗan ƙasa kutufu a haƙarƙarinsa sai da ta yi ƙara kamar ta karye. "You don't just take somebody's woman, idiot." Ƙato ya turanci yana cewa kawai ba za ka zo ka ɗauke wa mutum mace ba. Ƙato ya kalli Sandra ya ce, "Take that thing off." Wato ta cire abin da ta ɗaura. Ita kuwa da sauri ta cire mayafin da ke kanta. Sannan ya kama hannun Sandra ya karɓi mayafinta ya jefa a kan ɗan ƙasa, wanda shi kuma yana kwance yanzu ko motsi baya yi. Nan take wata farar mota ta tsaya.
Self-made millionaire, thug living out of prison, pistols in the air.
Kiɗa na nigogi na tashi, Ƙato ya jefa Sandra da jakar ɗan ƙasa duk a cikin mota. Ya buɗe ƙofa ya shige gaba, tayan mota suka ci titi sannan ta yi gaba.
Ya je Turai da rashin sa'a, ya yi gamo don marasa ɗa'a, sun mar duka gami da ƙwace, nan take sai ya fara kuka, dan ba dangin uwa da baba, duk a hakan wai yana da fata. Kai, lallai kam.
Are you okay? Wato, kana lafiya? Lafiya kuwa? Shi ne abin da ɗan ƙasa ya ji ana fartawa kamar a mafarki, kwata-kwata baya cikin hayyacinsa. Amma kuma kamar wani na taɓa shi. Can sai ya ƙara jin muryar namiji yana magana a kan shi. A hankali ya buɗe ido. Ɗan ƙasa na zaune a kan wani benci da wani baƙin mutum mai tsofaffin kaya a gefensa. Mutumin ya buɗe idanu yana kallonsa, riƙe da gorar ruwan sha. "Water?" Mutumin ya yi wa ɗan ƙasa tayi. "Thank you." Ya yi godiya ya karɓa ya fara kwarkwada. Wani ɓangare na fuskar shi ya kumbura saboda dukan da ya sha, gashi rigarsa ta yage, duk ya fita daga hayyacinsa. Jakar shi babu labarinta, tana wajen Sandra. Idan kuma wannan azzalumin saurayin nata ya duba da kyau, to shi kenan ragowar kuɗaɗen Bature sun salwanta. Wannan lamari ya gigita ɗan ƙasa. Ya kasa fahimtar wannan abu da gaske ya faru ko mafarki yake yi ne. Ko dai haɗa baki aka yi da ita aka shuka masa wannan ta'asa. Ta yiwu Sandra 'yar 419 ce, ya ce a ran shi. Har waya ya bata, ashe ashe tana da saurayi irin su 50 Cent, 'yancin zali da barazana. Mayafin nan ne kawai da ya rage a hannunsa, kuma yanzu an yi amfani da shi an ɗaurewa ɗan ƙasa kafaɗar shi da ke masa ciwo. Ya ci sa'a akwai dala 200 a aljihunsa wannan jikon, saboda haka sai ya samu ƙarfin gwiwa. Bayan yi wa baƙin mutumin nan kwatance da bayanai iri-iri kuma bai gane ba, sai dai ya girgiza kai yana murmushi. Da ɗan ƙasa ya ga babu dama sai ya shiru, gogon naku ya tambayi mutumin inda ofishin Social Security yake. Mutumin kuwa ya shiga gaba domin nuna wa ɗan ƙasa hanya. A hankali ya shiga wannan ƙaton ofishi yana kalle-kalle yadda ya saba. Ta ya zo wajen da yake sa burin zuwa tun watannin baya. Mutumin da ya rako shi yana can waje a ƙarƙashin bishiya yana jiran shi. Kamar wanda ya kwato kanshi daga bakin kura, fuska a kumbure ga kafaɗa a ɗaure. Duk wanda ya wuce ta kusa da shi sai ya bi shi da kallo. Mutumin naku ko a jikinsa, a hannunsa akwai wannan takardar da ke ɗauke da bayanan abin da ya kawo shi Amurka. Wannan katon ofishin mutane sai zirga-zirga suke, kowa na harkokinsa. Kowane ɗaki akwai bayani a jikin ƙofarsa, ga fitilu daga ko'ina suna haskawa, ga sanyin iskar AC. Yana zuwa wajen babban jami'in tsaro, katon bature ya zuba masa idanu, ya kalle shi daga sama har ƙasa bai fahimci ko me ke faruwa ba. Dama haka jami'an tsaro a wannan ofishi suke, ko kuma saboda kayan da na saka ne? Ɗan ƙasa ya tambayi kanshi. Mutumin ran shi a ɓace ce, "How can I help you?" Wato wani irin taimako kake buƙata? Ɗan ƙasa ya kwaɓa turanci, ya yi bayani da kwatance, ya ɗauko takarda ya nuna wa mai gadi, amma ina? Mutum ya ce, "Nopes, don't understand you."
Wato a'a, ban fahimce ka ba. Da ɗan ƙasa ya rasa abin faɗa sai ce, Nigeria to America. Jami'in tsaron ya shiru sai cewa ɗan ƙasa ya biyo shi a baya. Zuciyar gogon naku ta fara bugawa da sauri, a ran shi yana murna saboda zai karɓi 'yan kuɗaɗensa, ko ina za su je, ko asusun za a shiga da shi baki ɗaya, ko kuma wajen akawun asusu. Saboda kuɗaɗen 'yan ƙasa masu yawa bai kamata a ce babu mai kula da shige da ficensu ba. 'Yan hamsin hamsin ko 'yan ɗari ɗari sun yi, ya ce a ran shi. Bayan ya gama karanta takardar ɗan ƙasa, ya daga kai ya kalle shi na wasu 'yan sa'o'i sai ya tuntsire da dariya. Suna a ofishin babban daraktan ma'aikatar, kuma waje ne mai girma, gashi an shirya shi a tsanake. Kana gani ka san na wani babban mutum ne. Darakta ya yi ta dariya kamar wanda ran shi zai fita, sai da hawaye ya fara zuba daga idanun shi. Yana dariya yana yi wa jami'an tsaro da ke tare da ɗan ƙasa bayani, amma dariyar ta hana shi ya bayanin sosai da wancan ɗin zai fahimta. Kana gani ka san babban mutum ne. Ya sa hannu ya goge hawayensa, amma ina dariyar ta ƙi sassautawa. Ya ɗauko tsumma ya goge hancinsa, ya buɗe wayar shi ta hannu ya ce, "I gotta tweet this." Wato bari aika wannan abin da ya faru akan dandalin Twitter. Ɗan ƙasa duk ya rikice, ya kasa gane me ke faruwa. Me yasa yake dariya? Me yasa kuma dariya kamar ta mugunta? Me suke nufi? Ina batun kuɗi? Ido ya fara raina fata. "Wait here," jami'in tsaro ya gaya wa ɗan ƙasa a ofishin nan na farko. Yanzu gogon naku ya fahimci cewa babu wani bayanin kuɗi, kuma dariyar da ake masa ba komai bace illa saboda wautar da ya yi. Abin da ya gane a cikin abubuwan da darakta ya faɗa shine, "If I get social security money, I no go work."
Dangi ku taho ku sha bayanai, ga labarin ɗan ƙasa a Turai. Yaran ci kuɗi ya tafi Turai, domin samo kuɗi na banza. A ƙarshe sai ya yi karo da gwaza, wuya kunci ya yi karo da jarfa. Kai co.
Labarin ɗan ƙasa a Turai, ya bar ƙasa ya tafi Turai, neman aiki ya je a Turai, ya je fasa a ya hau mazurai.
Gwiwar shi ta yi sanyi, gashi ya rasa kusan komai illa 'yan kuɗaɗen da ke cikin aljihunsa da mayafin Sandra. Bayan mintuna 45 da ya ga babu wanda ya kula da shi, sai tashi ya sulale ya fita daga ofishin baki ɗaya. Ashe wannan mutum yana ta jiran ɗan ƙasa a waje. Ya samu waje ɗaya ya zauna, yana hango shi ya nufo jikinsa a sanyaye sai ya haɗe fuska. Ya san ba a sami yadda ake so ba. Ɗan ƙasa ya fashe da kuka akan kafaɗar wannan baƙin mutumin da ko sunansa baya iya tunawa. Yana so ya bayyana abin da ke mishi ciwo amma ya kasa. Burinsa shine ya gina wa mahaifiyar shi gidan kaji, amma yanzu gashi ya rasa komai, kuɗin komawa gida ma ba shi da shi. Dama tun shigarsa ofishin ya fahimci cewa ba harkar kuɗi ake a wannan waje ba. A ran shi ya ce, shi kenan, babu tsuntsu, babu tarko, kuma babu 'ya'yan mai tarko. To jama'a, lamari fa ya juye wa ɗan ƙasa, ga shi baƙo a wata ƙasa bai san kowa ba, kuma a halin yanzu ya rasa kusan komai. Ko tuna abubuwan da suka faru a baya baya son yi. In banda dariya da aka yi masa babu abin da ya fahimta. Idan ma zaluntar shi aka yi to ya ba su da Allah. To ina duk arzikin da Amurka ta ce tana da shi? Ya ce da kanshi. Ya rasa wanda zai ɗora wa laifi. Ga abu kamar almara, ga bashin kuɗi ya karɓo na tikitin jirgin sama, ga jama'a da ya yi wa alkawarin 'yan canji idan ya koma gida, gidan kajin Hajiyar Shifa da talabijin. Ga kuɗaɗen Bature da fasfo duk a cikin jakar shi da saurayin Sandra ya tafi da shi. Ga fuska a kumbure, ga riga ta yage. Menene ne yanzu? Ko ya samu ya lallaɓa ya koma gida inda ya fi wayo? Babu kuɗi, babu fasfo, ya zai yi? Bye bye, wannan bakin mutumin da ya taimaka masa ya ɗaga masa hannu. Ɗan ƙasa da ke cikin jirgin ƙasa duk fuskar shi babu annuri, shi ma ya ɗaga wa mutumin hannu suka yi bankwana. Jirgin ƙasa ya fara tafiya a hankali ya yi ham, ɗan ƙasa ya leƙo ta taga, jirgin ƙasa ya sake yin ham ya fara gudu. Ɗan ƙasa na zaune a ciki yana nazarin duniya.
Wannan lokacin hankalin shi baya kan kalle-kalle, ya yi shiru. A waje kuwa wani ɓangare ne na masu ƙananan ƙarfi a Amurka da bai taɓa gani ba. An yi zane iri-iri da launuka daban-daban a jikin gidaje da gadoji. Duk ƙuncin duniya ya damu ɗan ƙasa. Baƙin mutumin nan ya ba shi shawara akan ya je garin Baltimore tunda a nan Sandra take. Idan ya ci sa'a zai ganta, watakila za ta iya taimaka mishi da jakar shi da fasfo. Idan da rabo ba a kwashe ragowar kuɗaɗen da Bature ya saka a cikin jakar ba. To shi kenan, kun ga kuwa faɗuwa ta zo daidai da zama. Sai ya yi amfani da su ya sayi tikitin jirgin komawa gida. Sai tuna da wainar gero da kuli-kuli da yake son ci kullum da safe. An gaya masa cewa birnin Baltimore da girma, kuma abin takaici shine ba zai iya tuna suna ko kwatance inda Sandra take aiki ba, balle ya je can ya neme ta. Saboda haka yanzu duk ya zuba ƙwanshi a cikin kwando ɗaya. 'Yan kuɗaɗen da suka rage a jikin shi da su ne ya ci abinci ya biya kuɗin jirgin ƙasa. Yanzu babu abin da ya rage masa. Jirgi ya isa Baltimore bayan sa'a ɗaya, ɗan ƙasa ya sauka. Wannan jirgin ba kamar na cikin gari ba ne a Washington. Wannan ya fi girma da gudu, sannan daga gari zuwa gari yake tafiya. Na Washington kuwa daga unguwa zuwa unguwa yake yawo.
Go, go, go.
A karo na farko ɗan ƙasa ya zo wani gari na daban a Amurka wanda ba Washington ba ne. Yana ganin baƙaƙen fata da yawa ya tabbatar cewa nan ne garin su Sandra, amma ina take? Kuma waye zai je tambaya ce na Sandra ko sun san ma Sandra baki ɗaya? A hankali yana tafiya yana kallon gari, jama'a sai kallon shi suke. Wannan garin shi ma akwai dogayen gine-gine iri-iri. Wasu tsofaffi ne sosai ga su ta ko'ina. Tsawon waɗannan gine-gine sun fi na Washington. To ko me yasa? Sai ya duba nan ya duba can. Motoci kaca-kaca akan titi suna harkokinsu. Jama'a na yawo daga shago zuwa shago. Can sai ga wani mutum a zaune a ƙasa da wasu tsofaffin kaya da shirgi a kusa da shi. A gefensa ya ajiye gwangwani da ke ɗauke da 'yan canji da kuma wani farin allo da baƙin rubutu a kai. Ɗan ƙasa ya ƙoƙarin karantawa, "But Nam need help," a zuciyar shi ya yanke shawara. Da ɗan gari akan ci gari, bari na ji daga wajen wannan almajiri. "Please sir, me ɗan ƙasa daga Najeriya, looking Sandra girl here Baltimore, ko ka santa?" Mutumin ya juyo daga shingidar da ya yi a fusace ya ce, "Excuse me?" Ɗan ƙasa ya ƙara maimaita abin da ya ce, "Please sir, me ɗan ƙasa ɗan Najeriya ne wallahi, looking for Sandra, wata yarinya girl here a Baltimore, ko ka santa don Allah?" Fuskar mutumin ta sha maiƙo da dauɗa, ga dogon gashi yana da shi ya haɗe rai. Ya ce, "Looking for what?" Ɗan ƙasa ya mayar, "Sandra yarinya ta ce daga nan Baltimore take." Almajirin ya haɗe fuska, ya ɗaga murya sama, "Sandra Baltimore? I'm sorry man, I don't know. Get out of here." Mutumin ya ce, "Kai da Allah ka haƙuri da Allah, ban santa ba, bar nan wajen." Cikin sauƙin kai ɗan ƙasa babu gardama ya gaba. Yana dube-dube ya hango hannu mai high five a tsallaken titi, amma motoci na gittawa. Idan ka ga gemun ɗan uwanka na ci da wuta, i maza siyo reza kai wa kanka aski. Jama'a, nan muka kawo ƙarshen wannan labari na yau, sai ku biyo mu a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin ɗan ƙasa a Turai. Yanzu a madadin mataimakina Malam Anas Saminu Ja'in da editan wannan labari Nasir Adamu El-Hikaya, ni Bello Galadanci da na rubuta nake cewa mu kasance a cikin ƙoshin lafiya da walwala.
‘Yan uwa, ga shawara gare ku, mu bar zuwa Turai sai akwai dalili. In karatu aiki cikin misali, an ɗauke ka akwai tanadin muhalli. In ba wannan musance kulli, mu zauna a ƙasar mu haka yafi. Ko?
Labarin ɗan ƙasa a Turai, ya bar ƙasa ya tafi Turai, neman aiki ya je a Turai, ya je fasa a ya hau mazurai.
Sakaran ka raƙumanka ne fa, guntun gatarinka arzikinka ne fa, mai hango dala kana da saura, tsaya a inda Rabbana ya